Na gan ku wani iri kamar ba ka son tafiya.
Wato na zama abin zolaya kenan a gurin. Na lura cewa baki damu da damuwa ta ba gaba ɗaya.
A'a, ba haka ba ne, ba tsokanar ka nake ba. Ka san bana son ganin ka a damuwa.
Idan wannan magana take ba iya bakin harshe ta tsaya ba, ta kai har zuciya. Ya kamata ki tattara kayan ki biyo ni mutum. Gaskiya na gaji da zaman kaɗaici. Na gaji da kwana akan gadon da ya kamata a ce mu biyu ne muke kwana, ni kaɗai. Me yasa ba kya so ki manta da abin da
Yanzu kullum mun dinga magana ɗaya kenan. Na fi gaya ma dalilai na. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka tafi cikin fushi.
Idan kina so in yi haƙuri, ki zo ki bi ni bariki. Mu je mu ci gaba da rayuwar mu da muka saba. Ki ƙoƙari ki manta da komai, ki gane cewa ƴaƴanmu ba wai bariki bace ta kashe mana ƴaƴanmu, ko a nan za su iya mutuwa.
Zan bi ka amma ba yanzu ba.
Me yasa ba za ki fahimci cewa abin nan ba haka yake ba ne, ki manta da komai. Kin ga idan kika biyo ni muka tafi can, hankali na zai fi kwanciya, sannan ke kanki za ki fi rayuwa cikin jin daɗi, sannan za ki shagwaɓa ki laulayi yadda kike so.
Na san su Umma ma za su bani duk abin da nake buƙata. Ka yi haƙuri kawai.
Wato wani lokaci idan na tsaya gaban ki, sai ki sa na zama kamar wani sibiliyan, kike kashe min jiki in kina magana. Ba damuwa, da zarar na samu lokaci zan yi gaggawa dawowa in zo in duba ki. Kin ji ko? Ki kula da kanki, ki kula da ɗanmu da kuma abin da ke cikin ki. Kin ji? Sai na dawo.
Shegin sama, kina nan kina ta wahalar da kanki akan mata. Ki tashi mu je club. Za ki wasa. Sigari ba zai doke miki tunanin komai ba. Hadid bin a ce kina ma shan giya ne. Da sai in ce wannan matsalan ta ta mata duk sai wuce gaba ɗaya.
Na gaya maka cewa addinin mu bai da wannan rayuwa da kake so in fara ba. Addinin mu bai da shan giya, zina da duk irin wani abubuwan ba. Wannan rayuwa ce da bata kamace ni ba. Saboda haka ba zan iya ba.
Soldiers Club ba zai kara miki komai ba. Da za ki yarda da ni sau ɗaya, da na kai ki gurin da za ki yi farin ciki. Ka zaman ka goro, idan babu wani abu da zai dinga ɗebe ma kewa ko nishadi, akwai matsala. Ka manta kai soja ne? Danwa. Ina so in saka farin ciki yau. Kai da ka zo mu je club don ka manta da kowane irin damuwa. Need you ka yarda da ni. Shikenan.
Da Allah je ka, ka dame ni da Allah. Alone, da Allah je ka, je ka, je ka.
Alamun kamar kana cikin damuwa. Kaga, kar ka wahalar da zuciyanka wurin ƙaƙalo neman sunana ko kuma wurin ƙaƙalo neman inda ka san ni. Baka san ni ba, yau na fara ganin ka. Haka zalika kai ma yau ka fara ganina.
Rumaisa.
Tun da kuka shigo cikin wannan club ɗin, idanuwana na kanku.
Kin ga, da Allah ba ruwanki da damuwata. Kin ji ko?
Haka ka ce, Damuwarka damuwata ce a yanzu. Kaga, na yi maka alƙawari zan share maka duk wata damuwa da take cikin zuciyarka. Ka gani nan? Na daɗe a bariki. Na san yadda namiji idan ran shi a ɓace yake, na san yadda yake. Haka zalika idan namiji na cikin farin ciki, na san yadda yake. Saboda haka, ka kwantar da hankalinka.
Hello? Hello Jabir, kana ina? Maciji ya sari Ummi a wuyanta.
Ana ruwa ne a nan daji, eh, ki ɗaga muryar. Ba ta lafiya? To ki dole ki kai ta asibiti mana.
Ka taimaka don Allah kada na rasa ɗiyata a karo na biyu. Na rasa Fatima, sanda baka nan cikin dare kada na rasa Ummi ma.
Rumaisa, kin ga ba zai yi ba saboda ba zan iya tahowa ba, ruwa ake yi kuma gashi dare ne.
Ka gaya wa Kaftin Samuel don Allah ya zo kada na rasa ɗiyata.
Samuel ma yana nan tare da ni. To kisa me zai faru? Bari zan kira clinic ɗin. Eh, zan kira clinic sai mu gana da su. Hello? Hello? Hello?
Ummi, shikenan ta mutu, na kuma rasa ɗiyata. Ka bai da amfani a gare ni. Baka taimako na san da ya dace. Wayyo Allah na, wayyo ciki na zan mutu. Hello?
Hello? Matata?
Hello Jabir, na yi wani mugun mafarki ne yanzun nan. Na yi mafarkin sanda maciji ya kashe Ummi.
A'a, kin ga ba abin da zai faru Allah da ki kwanta da hankali. Ya kamata kuma ki gane abin farin ciki fa ki tuna ba abin bakin ciki ba. Fatima da Ummi sun riga sun tafi, dawa za su yi.
Sai ina ganin kamar zai shigo. Ina ganin kamar zai shigo ya taɓa Abba.
Shi yanzu a bariki yake? Ai ba a bariki yake ba. Ba abin da zai faru da shi. Ki gode wa Allah ma kina da shi, sannan kuma bayan haka gashi yanzu kina da juna biyu.
Na manta. Kana ina ne haka?
A gida nake mana a kwance, wanda waje zan je war haka? To shikenan. Na
Amma
kin ga da Allah Rumaisa ki bar wannan magana ki bacci. Kin ji? Ni ma bacci nake ji.